Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan tattaunawa da muke yi akan sanin halittun Allah. To, a cikin wannan tattaunawa, in ba a manta ba, a wancan lokaci mun fara tattaunawa ne da Malam Yusha'u Albani dangane da mutane da waƴansu halittu sukan sauko daga sama su ainihin ɗauke su su kai su waƴansu duniyoyi, sai bayan sun gama bincike a kansu kuma su dawo da su. In ba a manta ba kuma, a wancan mun tsaya ne a daidai inda muke tattaunawa dangane da tarihin malam, domin shi ma yana cikin ɗaya daga cikin waƴanda ake ainihin aka ɗauke. Ya ya tsinci gida, yaya kuma ainihin mu'amalan shi da mutane ya kasance, har ya bamu labarin yadda waƴansu ma'aikata a lokacin nan a Federal Radio Nigeria inda ya taɓa yin aiki suka ga dariyan shi suna ta mamaki, wata ta kira saura ta ce, "Ku zo ku gani, ashe malam yana ma dariya," da ainihin makamantansu. Wannan kuma ya labarin ya ɗauko ne a daidai inda muke ce muku cewa duk wanda aka zanta da su, idan za ku yi bincike za ku gani suna dawowa da waƴansu ɗabi'u daban, za ka ga sun ɗan bambanta kuma da yanda aka san su da ainihin makamantansu. Yau ma ɗin muna tare da Malam Yusha'u Albani. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To, za mu ɗora daga inda muka tsaya dangane da irin halayen da waƴanda UFO suke ɗauke su, idan suka dawo waƴansu halaye suke ainihin shiga. Duk ka bamu labarin waƴansu wanda yake in mutum ya research zai ga kuma haka ɗin ne da makamantansu, har muka zo kanka kai ma ɓangaren ka inda kake ce mana bayan ka dawo gida na yi maka tambaya ya iyayenka, ya kai da su, ka ce musu ka ce ka je makaranta ne da ainihin sauransu. Na'am.
Salatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Abubuwa suna faruwa yadda Allah ya so su faru.
Na'am.
Muna magana akan cewar yanayin da waɗanda aka ɗauka suke shiga in sun dawo. To, kafin in ci gaba da dai ba da labari a kaina ɗin, ai masu saurare da kallon mu ba su manta ba, ai mun ce wani ma'aikacin gandun daji wanda aka zo su sun tafi da ƴan uwan shi suka ɗauke shi, ya ga jirgin ya je wurin suka ɗauke shi. To, har aka kama police suka tsare su, suna ganin sun salwantar da su. After 5 days sai ya dawo, suka je suka yadda shi. To, mun yi maganar cewar lokacin da suka ɗauke shi sun sa shi ne a abin nan tsakanin wasu kwazazzaban duwatsu ne da rami kamar rijiya, amma jirgin su na sama. Waɗansu ba su da riga a jiki kuma suna da wani abu nama nan za ka iya soka hannu a nan.
Za ka iya sa hannu a ciki.
Su uku ne, amma ɗayan shi kamar abun nan kamar art ne. Shi sauran biyun su suke aiki, shi yana tsaye. Lokacin da suka kama shi suka je suka ajiye shi a cikin wani abu kamar raga. To, akwai peg da suka yi na UFO, sai suka maƙala shi a ciki inda suka tsare mutumin. To, akwai kuma wani shi ma peg ne na UFO yana can gefe. To, sai ya zo ya kama wannan peg na UFO ɗin, yana son ya buɗo ya juya shi ya ga cikin shi meye. Lokacin da ya juya cikin ya fito, sai ya ji daga baya ta baya an kama shi, sai ya ihu. Peg ne na UFO kuma sai ya kama shi.
Oh, peg ɗin ne ya kama shi kuma?
Ya kama shi, ja rigan shi, sai ya ihu. To, ihun da ya, to su suna bacci, ai tarko ne suka yi.
Na fahimta.
To, su suna bacci, suna kwanci suna bacci, da suka ji ihun shi sai suka gane ai wani abu zai faru kenan ko zai gudu. To, daga nan fa sai ya fara gudu. To, rijiya ne wurin, kamar rijiya ne irin mai zurfi, wani rami ne mai kamar rijiya, yana da zurfi. Yana ta yunƙurin fitowa, yana ta yin kamar iyo, yana so ya fito. Ta san sun sa abun kamar magnet, mutum bai da power sosai a wurin. To, lokacin da suka farka suka ga yana ta tafiya yana so ya fita waje, shi ne suka tafi su biyu suka je suka kamo ƙafan shi suna jaki, sun daɗe suna jan shi. Akwai glass a jihun shi, irin glass ɗinka na har glass ɗin ta faɗi. To, ita kuma za ta iya faɗuwa ba saboda wurin magnet ne.
Magnet.
Sai da suka zo suka sa suka buga kanshi a wani gado da suka a ƙarƙashin jirgin su, suka kama rigan suka keta rigan, suka cire wandon, daga shi sai drawers suka bar shi. To lokacin za su investigation akan shi kenan. To suka daddane, to ƙarfa ne, suka daddanne shi. To sai suka ɗauko wani farin mayafi suka yafa masa a jiki, iya nan nashi.
Yake gani.
Eh, iya nan suka yafa, duk jikin sun rufe. To suna ƙoƙarin daddanne shi, ɗayan UFO ɗin da ya ji haushi shine pap ya mare shi a kumatu. To daga nan yana ta ihu ne, sai shi ɗayan sai mai haka, wato ya rufe kan, sai ya rufe kan nashi.
Da ƙyallen.
Da ƙyallen. Shikenan kaga ihun ba zai fita sosai ba. Sai ya yanka wajen idon shi, sai ƙwayan idon shi, gefe ɗayan idon shi wurin ganin shi sai ya fito, ɗayan yana kulle da wannan mayafin.
Ƙyallen.
Sai ya yanka wajen bakin shi, sai ya ɗebo wani abu kamar kwaɓaɓɓen wani sinadari, sai ya zuba a bakin nashi. To sai wajen ihu kaga ba zai iya ihu ba.
Babu, Ya rufe mishi baki.
Sai ya ɗauko wani abu, wani ƙarfe ya cusa a cikin bakin mutumin. To daga nan sai ya ɗauko wani abu kuma kamar wani ƙarfe ne hakan nan, yana ido, yana da rami, ya kara mai gurin idanun shi. Akwai wani abu ya soka wajen kunnen shi kamar ƙusa ne, aka je ƙat. To daga nan sai ya ɗaga kan shi haka, shi UFO ɗin. To akwai na'ura da dai kan shi, shine na'uran ta fara saukowa, ta fara saukowa, ta fara saukowa. To akwai wani abu ya zaro, wani kuma ya sake zarowa, wato suna bincike kenan a kan shi. To shi bayan sun gama wannan binciken, after 5 days shine suka je suka yadda shi.
Da rai.
Da rai. To shine aka gano shi, aka zo ɗan uwan shi suka ɗauko shi aka sa shi a cikin ɗaki, ana ƙoƙarin a yi interview, ƴan uwan su yi interview da shi, abu ya gagara. Ɗan jarida ma sun zo ba kasa magana saboda irin wahalan da ya shiga, jan nan da suke masa fa duk ya kukkurje, ya wahala sosai, da kuma yanayin halin da ya tsinci kanshi wajen bincike. So har dai bayan an sai aka kai shi asibiti. To bayan ya samu sauƙi shine ya fara ba da wasu labarurruka.
Abubuwan da ya faru.
Labarurruka. Amma duk da haka in abun ya taso sai ya zama wani iri daban haka. So mutane sai suka koma suna tsoron shi, hadda iyalin shi da sauran ƴan uwan shi, kowa yana ɗari ɗari da shi.
Saboda gaba ɗaya ɗabi'un shi ya canza.
Ɗabi'unsu ya canja. To ɗabi'unsu ya canja. To haka ne abubuwan da duk wanda suka kama shi, to ɗabi'unsu gaskiya yakan canja.
To malam, kamar ku Da kuna ɗaya daga cikin da Allah ya jarabce ku da wayansu abubuwa.
Yadda mutane suka san shi.
A cikin ɗabi'u wanne ne naka banda wannan kawai cewa da kake keɓewa da kake yi wannan, yes, wanda kuka aiki tare da sun tabbatar kana da wannan ɗabi'an, baka son hayaniya, kakan keɓe. Akwai wasu kuma ɗabi'u ne da mutane kuma suka ga naka ya canzu?
Eh, to zan zo, eh, haƙuri, kafin nan zan ba da labarin ɗin, zan baka amsa. To ka san bayan wannan akwai wani abu da ya faru, wata soja ce irin masu binciken nan ta je, kasan sojoji sukan yi kayan wani lokaci sukan yi wani gini wanda suke kaman zama a ciki don bincike. To tana ciki, ita dai ta ga tana ciki, kawai sai ta ga ga wata mace kuma ta zo irin ta, komai da komai iri ɗaya. Sai ta tsaya tana kallon matan, ita ma tana kallon ta, tana kallon, tana kallon ta, sai wani kawai sai alien shi kuma ya fito. In ka gan shi gashi nan ba kyan gani dai, wuyan shi dogo ne, jikin shi ba sutura a jikin shi. Kawai tana kallon wannan matan, tana kallon komai nasu fa iri ɗaya, hatta ma ɗan jilo ne wani abu kamar jini shi ita ma wancan tana da shi. Sai kawai gashi nan sai ya buɗe ƙofa kawai, sai wannan alien sai ya shigo don faro ta. To akwai wata kyamara a tsaye, da ta ga dai zai zo kusa da ta, ɗauki wannan kyamarar ta buga mai, ya hankalar da make ta, ta faɗi. Kasan suna da sauri. Can sai ya tashi a hankali a hankali, shi ma sai ya zo, tana kwance, sai ya zo ya kwanta kusa da ita. Can da hankalinta ya fara dawowa, da hankalinta ya dawo, tana ƙoƙarin ta tashi, shi ma yana haka. Duk yanda ta yi abin da ta yi, shi ma zai yi. Ta tashi, tana tashi Ta zambaɗa da gudu wurin ƙofar da kama ƙofa za ta buɗe.
Shi ma.
Pop, shi ma ya je ya danne ta, ya riƙe ta, tana ihu, amma ba ihun ba ƙara sosai ba, amma bayan da za a yi irin kamar halin ka shiga wani mummunan hali.
Ya shiga wani mummuna.
Eh, to ya shiga.
Misali, eh.
To sai bayan an ɗan lokaci sai yau ɗin ya jawo ta, suna tafiya a duke duke duke, sai suka je suka faɗi gaba ɗaya. Yanda ta faɗi a ƙirge, shi ma haka ya faɗi.
Shi ma haka ya
Can da ta samu ta tashi, sai ta miƙe, tana miƙewa ta juya haka kawai sai ta gan shi kuma gashi ya fuskance ta. To tana kaucewa tana tafiya, shi ma yana binta. A cikin wannan wurin binciken nasu akwai wani rami, sai ta ɗauko wani abu wanda yake kamar gurnet. Tana ɗauko wannan abu sai ya nuna ta bashi. Sai ta miƙa ta sa mai a hannun shi, sai ya kamo ɗaya hannunta sai ya ɗora a kan wannan abu. Abin mamaki, sai kawai sai ba alien, sai wannan matan da ta shigo ta ganta ta yi kama da ita, ita ne ta yi wannan abu.
Yawwa.
Kaga ya juya ya canja, amma a gefen shi akwai kuma alien matan shi, duka irin su ɗaya. To daga nan shine sai bayan ta ga irin matan nan da komai da komai irin nata, sai ta ga ita ne kuma ta yi wannan abun. Wannan abun ɗin da ta zanna hannunta, sai abu ya ɓal ya ɓalle, aka lalata ta lalata wannan abun ne.
Ba zai tasiri ba.
Ba zai tasiri ba. To daga nan kawai sai ta ji tsoro, sai ta ruga da gudu, sai ta fita. Sai shi kuma yana ta fitar da wani wuta a jikin shi, yana ta fitar da wani wuta a jikin shi to har ya tafi gurin matan nashi, wutan na ta fita. Ita ma matan sai wuta ya kama ita ma a jikinta yana fita. To ita sai ta fita waje, ta ruga da gudu, ta tsaya tana ta abun nan, tana ta haki. Wato tana cikin wani yanayi. To dai ta ga wutan da yana ta ci dai, yana ta ci dai, to ita sai ta yi nesa da gurin.
A nan ɗakin binciken ne.
A nan ɗakin binciken. To wannan za mu dawo kan tambayanka.
Eh, amma kafin mu je nan, menene suke ƙoƙarin nuna ma mutane da irin wannan? Duk hali ne na bincike da kuma wasu abubuwa da suke a cikin ɗan adam.
Eh, shi ne. Su gara da kai wannan tambaya, akwai waɗanda ake ce little green man, wato jikinsu kore ne.
Eh, little green man.
Eh, to jikinsu kore ne.
Haka.
Akwai guntaye a cikinsu, akwai dogaye, amma wannan dogon ne. Su suna rayuwa ne a ƙarƙashin ƙasa, kuma suna rayuwa cikin koguna, kogo kogo haka. To su suna da jikinsu kore ne haka, amma kuma ai kaga ya canza ya koma mutum. To suna canja kala, suna iya fita daga siffan, kamar yadda yanzu na ya koma siffanka.
Na fahimta.
Yawwa, to ko ya koma siffa na, to ko ya koma siffa ɗin Maryam. To duk yana faruwa.
Musamman aljanu suna irin wannan ai.
A suna yi mana, amma wayannan fa ba aljanu ba ne.
A na fahimta, wai dai mutum mai kallo ya gane ne.
Eh, suna yi. Ai za mu zo ma.
Wani character ne irin na aljani shi ma.
Yawwa, to exactly.
ya zama,
Yawwa, to haka ne, har ma ka taɓo irin wayannan abubuwan ɗin. Yanzu za mu dawo kan magana na. A banda maganan da ka ce nakan zanna shiru, amma ka san nakan ce maka wani abu zai faru sukan bani information.
Sosai.
Ko?
Haka ne.
Akwai wani guri a Kawo a nan Kaduna, na ce maka na je gurin wani abokina yana da trader a wurin.
Na mun yi program sosai, masu kallon suna bibiya za su ne da aka ce kar ka ƙara zuwa gurin.
Yawwa. Yawwa, to ka gani.
Inda bom ya tashi a lokacin.
Yau aka ce zai iya tashi, to ya tashi. To kuma kaga daidai da bom ɗin ya tashi, ai nan aka samu Buhari bom ɗin. To akwai wani wuri da nake zama ina ganawa da jama'a, sai aka zo za a yi aikin hanya a wurin. Sai na ce to gashi za a yi aikin hanya. Su UFO ɗin sai suka ce mini za su sa a canja direction ɗin hanyar. An riga an gama su komai, duk masu gidaje an karɓi takardunsu. Suka ce za a canja da za su sa a canja direction. Haka kuma aka yi. An gama komai, ana cewa za a zo a rusa. Kawai sai aka ce an bar wannan aikin ɗin, an koma wani hanya daban aka canja.
Amma already a lokacin ka gaya ma mutanen da kuke Karatu da su ne cewa ba za a taɓa gurin ba?
No, this is the first time. Yanzu nake gaya maka, ban taɓa gaya wani ba. Amma su da waɗanda ma suke gurin, inda sun san ma haka ne ma, kila da sun gode mini. So amma kuma ka san matsalar, to na bar gurin, saboda haka anytime from now suna iya zuwa a yi aikin. Amma su suka hana, tabbas, confirm. So akwai abubuwa wanda suke faruwa. Wani lokaci za ka ga ina zanne haka ni kaɗai, to amma karatu nake yi a cikin ƙwaƙwalwa, ko a zanne haka ko kuma in a hanya ne ina tafiya, to karatu ne nake yi. Wani lokaci kuma muna discussion da su. Na gaya maka lokacin da suka dawo da ni, lokacin da muka yi hira a Liberty, ni ce maka, kace mini daga nan sun sake zuwa wurina. Na ce eh, sukan, idan wani abu zai faru da ni na damuwa, kamar ko haɗari ko risk haka, to kafin 5 years sun zo wurin, kuma za su yi dealing da wanda zai yi abin, wanda zai sami matsalan, to za su yi dealing da shi. Na taɓa gaya maka haka. To har yanzu haka ne abin yake.
Kamar mun yi hira da kai ni, ba zan iya tunawa ba ko a Salanga TV ne ko a Liberty, ban iya tunawa dai, akan maganan corona. To baka fito ka ce corona bane, amma dai a hirar da muka yi da kai ka ce duniya za a shiga wani yanayi wanda za a rasa rai. Sai na ce maka annoba ne, ka ce min top secret, amma dai za dai a shiga wani yanayi. To ba a yi ba mu yi wannan abin da shekara ɗaya ba sai aka zo aka yi corona.
Aka Corona.
So now abin da nake so in sani shine, akwai wani yarjejeniya ne da sukan yi da mutane cewa za mu ba ku information amma kar ku gaya ma kowa, ko a'a kawai mutum ne zai ji kawai ba zan gaya ma kowa ba?
Eh, su ba su cika son ka rinka faɗan top secret da kuka yi ba. Amma in sun ga dama za su iya barka kai wani abu ka faɗa ɗin, amma in suka ga dama kuma sai su hana ka. Su da kansu za su iya ko su mantar da kai ko kuma su hana ka magana. Amma wani lokaci suna barin mutum ya yi maganan ɗin.
Ka ce musu suka sanar da kai ilimin mafarki. Akwai ran da kuma muka ziyarce ka kuma na ga wasu littattafai a gidanka wanda yake har shi ma akwai kuma na mafarki haka, duk da na Larabci ne. Kana haɗa biyu ne ko yaya abin yake?
To, ka san kamar yadda na gaya maka, shi mafarki abu ne wanda yake tafiya da zamani da weather situation kuma da ake ciki. Yanzu ba ana cikin situation mara kyau ba, mutane na cikin matsala. To mafarkin da mutum zai a yanzu ya yi daban da lokacin da ake zanne lafiya kuma. So rubuta kasancewa da littafi, duba fassarar mafarki a littafi ba is wrong. Yawa, saboda shi yana tafiya ne da zamani da kuma situation da ake ciki da kuma yanayin weather. Lokacin yanzu ma mun fita damina, mafarkin da za ka yi a cikin damina daban, na cikin kaka nan da muke ciki daban, na cikin rani can gaba daban yake, na cikin bazara daban yake.
To amma an ce ai mafarki saƙo ne. Manzo Allah yakan da asuba yakan ce waye mafarki a fassara mishi.
Eh, za a fassara maka, amma kuma yanayin fassarar zai zama daban.
To amma kai na Akwai wani abu da I don't know ko zan kira shi dangerous ne ko menene.
Amma ina so eh.
Idan misali yanzu Maryam ga ta ce ba ta yi mafarki ba, sai ce bari in gwada malam, sai ta baka labarin mafarki na ƙarya, kuma ka ce zai zo ya zama da gaske.
Confirm. Wata 'yar Ghana ba mun yi ba lokacin muna Liberty.
Eh, haka ne.
So idan mutum ya yi mafarkin, ko da ƙarya ya yi tsatsara, don an fassara masa sai abin ya faru haka ɗin. Su dama sun gaya mini a haka lokacin da muke karatun da su.
Akwai wani bawan Allah a nan, ba zan kira suna ba, amma ƙila na baka labarin zaka iya tuna shi. Shi yake ba mu labari a mafarki da ya sai ya zo ya same ka, sai yake ce maka yaya mafarki, sai ka ce ya bari, kada ya bar mafarkin kawai. Sai ya ce a'a, shi yana so ka fassara mishi. Ya matsa ya matsa, kai dai ka ce a'a ya bari. To kawai sai ka ce mishi za a mishi rasuwa ne kuma na jikin shi zai rasu. So shi yake ga mana bayan kwana 4 ƙanin shi uwa ɗaya uba ɗaya ya rasu a hanyar Zaria, haɗarin mota. To me yasa a lokacin kai ka so ba za ka gaya mishi ba? Duk da ai mafarki saƙo ne.
Saboda Eh, saboda it's dangerous.
Idan mutum ya faɗa ma mutum wani labari da zai faru da shi, zai iya sa mutum ya rashin lafiya, zai iya shiga wani irin yanayi. Amma idan ka bar ma ka ƙi faɗa ɗin, sai ka ce ma mutum ya yi ta addu'a. To abin zai faru, amma sai Allah ya kawo cooling, ya cooling mind ɗinka, ya kawo maka relief daga gare shi. So wasu abubuwan da yawa har yanzu wasu in sun yi mafarkin suka ce min gashi gashi, zan ce musu a'a, ba zan fassara musu ba, su je su yi ta addu'a, saboda na san in na fassara ɗin za su shiga cikin wani irin yanayi.
Bari ba da misali da kaina. Ni akwai wani peculiar mafarki da nake yi guda ɗaya, wanda ran da na fara yin shi kusan shekara 5 kenan in na irin wani mafarkin. Amsan ɗaya ce, shine za a yi min rasuwa, ko na jikina ko abokina ko wani abun nan. Kuma ban san to me yasa mafarki yake kasancewa iri ɗaya ba. Mafarkin misali yanzu, duk lokacin da mafarki misali na zo na ga an sace min mota, kakan tambaye ni na ga motar, in na ce maka ban gani ba, za ka ce min to za a yi min rasuwa. To a insha Allah ko yau ko gobe sai an min rasuwa. To me yasa mafarkin rasuwan to me sai zama guda ɗaya ne particular ko guda ɗaya, ba wani hanya da za a fassara mun sai lalle mota kawai, mota, mota?
Eh, yanayin ka ne. Akwai kuma lokacin kaga daga lokacin da kake cewar na yi mafarki kaza, ai abin a ƙwaƙwalwa ne. Tun daga nan har sun kai saƙon ya kai cewar ga ansan, kafin ka gama faɗan labarin mafarkin ansan ya zo. So dole ne. Sannan ana samun ɗaiɗaiku, wani yanda yake nashi, wani kuma ba haka yake nashi ba. Wannan shine, amma ba zai hana kuma wata rana ka yi na motan ya zama ba rasuwan ɗin ba ne, amma dai Eh, shine ai.
Amma ban taɓa yi ba gaskiya.
To ka gama rayuwa ne?
A ban gama.
Ai to shine, tunda kana raye ba mamaki haka na iya kasancewa. Eh, wannan shine dalili.
Okay. Ka taɓa gaya wa mutane cewa mafarki da ake rubuta fassarar shi a littafi, in mutum ya ga shanu ko ya gan shi a ruwa ko ya ce kada a dogara ga wannan, yana canzawa.
Eh, a kwanan nan ina tafiya a hanya, wani kira ni a waya, wai ya tambayi wani malami, ya ce ya mafarki ya ga maciji, ya ce iska ne. Ya ga abun nan, ya ga shanu kuma ya ce masa ai mayu ne. To ba haka ba ne. Macijin sai ka tambaye shi, macijin wani irin maciji, ya girman shi yake. Idan ɗan siriri ne macijin guda ɗaya, to matanka za ta samu juna biyu ne. Idan kuma macijin ƙato ne, irin ƙato sosai ainu, to wannan shine zai zama cewar wani abokin gabanka ne. Idan ka kashe macijin, in macijin ya sare ka, to zai gaining a wurinka kenan. In kuma ka kashe macijin, za ka yi gaining a kan shi.
Dan ba zan manta ba, akwai wani abu da ya faru. Ƙila kai ka manta, wata ne ta yi mafarki ta haifi 'ya'ya uku, ɗaya ja, ɗaya kala dai uku ne. Sai ka ce mata a rayuwarta maza uku za ta aura. Kuma a yanzu dai ta yi biyu. To ba mu sani ba ko ya ne abin, oho, ƙila ka manta. Amma
A'a, ban manta ba, Liberty ne.
Eh.
Yes.
Kuma zai ta aure biyu kuma ta fita, yanzu dai ba ta da miji.
To saura na ɗaya, saura na uku.
Ikon Allah.
I confirm, ai wannan Allah ne yake gudanarwa, ba wai ni ba. Kar mutane da su ɗauka wai ni ne. A'a, Allah ne yake gudanar da shi. To saboda haka idan kuma kaga shanu da ka gani, kaga shanu, to fa kuɗi za ka samu.
Kowa ne in ya ga shanu ko canza, tunda ka ce Yana canza.
Kowa ne, kowa ne in ya ga shanu. Eh, amma a nan ma waye zai samu kuɗi ne. Idan kuma kaga maciji, macijiyar ɗin ta sare ka, babba ce amma kuma ta sare ka.
Ta sare shi ne.
To eh, to ko kai ɗin ya ba laifi, tunda magana alheri ne. Aure za ka yi.
To ba wannan gaskiya ne.
To idan kuma macijiyar ta nannaɗe jikin mutum gaba ɗaya, to wata mace ce take son ta, kai kuma baka son ta, kuma bayan da za a yi sai an yi auren.
In macijin ta nannaɗe mutum.
Macijiyar ta nannaɗe mutum gaba ɗaya, to wata mace ce ita tana son ka, kai baka son ta, to kuma aure ne sai an yi shi, ya zama kamar kaddara kenan.
Okay. Wato duk saƙonni ne dai akan hutar da ɗan adam ne in ya san fassarar abin.
Yauwa, ko kuma bai sani ba ya tambaya. So za mu dawo kan magana na. Akwai Alibaci na ce sun ɗauke ni a jirgin su, Sun tafi da ni wata duniya. Amma ni ban sa ƙafana, ban sauko a jirgin na sa ƙafana a kan duniyan ba. Su suka fita, amma jirgin na tsaye wuri ɗaya a iska. To duniyar na ce ta fi duniyar mu gudu, tana gudu ƙwarai ayin, tana gudu da yawa. To kuma bayan sun dawo da ni, ka san na yi rashin lafiya, na ce na taɓa yin rashin lafiya lokacin da nake FRCN. Na lalace jikina, ba za ka iya gane ni ba. Sai aka buga leta, sai aka zo ofis da mota, aka zo aka ɗauke ni, aka kai ni ofis. Sai aka ce to.
Ya kai ka asibiti?
A'a, aka kai ni ofis.
Daga gida?
Na FRCN, daga gida. Da na je sai aka ce to gashi nan za a buga leta, gobe da safe za a zo a ɗauke ni da mota a kai ni asibitin wanda ofis take amfani da shi, ana ce masa Iyali Hospital. Ina ganin wurin hanyar Anguwar Rimi yake.
Haka, iyali.
To nan ne ake kwantar da mutanenmu.
Staff ɗinku.
Staff ɗinmu. To aka ce za a zo, har an buga letan komai da komai, akan washe gari za a zo a ɗauke ni. Da aka zo sai nace sai to kafin su su zo su ɗauke ni, cikin UFO ɗin da muka yi, alien da muka yi, za mu muka zanna da su, sai wata mata ta zo. Ita dai mata na ta ga mata ta zo, bata santa ba. Su biyu ne suka zo, amma ɗayan ba ta magana, ɗaya ke magana.
Da Hausa kuma?
Eh, sai ta ce ya jiki, ya abun nan? Na ce da sauƙi. To amma maganar da ta yi magana ne wanda ake na zuci.
Na gane.
Sai ta ce mini, ita dai mata ta ga mun haɗa ido da matan, muna kamar yadda nake kallon ka kana kallo, to magana muke yi. Sai ta ce mini kada a kai ni asibiti, kada in je asibiti, za ta dawo za ta kawo min magani gobe, kar a je asibiti. To suka zo suka ce za su tafi da ni asibiti, na ce a'a, ni ba zan je asibiti.
Bayan an gaya maka kuma a gaban ka cewa za a yi rubuta
har a ofis na je, har an buga, ana buga leta, aka ce gobe za a zo a tafi da ni. Da suka zo sai ya ce a ni ba zan je ba. Me ya faru? Ya ce a ku je, ni ba zan je ba, kawai ku koma ofis. Washe gari da safe sai ga maganin, sai ta zo da magani. Amma da za ta tashi dawowa, ita kaɗai ta dawo. Ta ce min ga yanda zan yi, ga yanda zan yi, ga yanda zan yi. Ba na iya cin abinci ba. Ina shan wannan maganin kawai sai na ji sha'awar, na ce a dafa min wake. Shine farkon abin da na fara ci a lokacin. In ce a dafa min wake, a siyo garin ƙuli-ƙuli a zuba mini a ciki. A dafa shi ya dahu sosai, aka dafa ya dahu sosai, aka zuba min garin ƙulin. To shine farkon abincin da nake ci. Na daɗe ba na cin abinci, sai ɗan ruwa kaɗan haka, ɗan kunu ma na kuɗi kaɗan, sai ɗaci nake ji. Wani abincin shine a ranar shi na ini ci, ina ci in sha ruwa, ina ci in sha ruwa. Ai daga safen nan zuwa bayan sallar azahar, na ce a kai min ruwa na yi wanka, na yi wanka.
Da kanka?
Eh, na kuma fita.
Ikon Allah, lafiya ta samu.
Ni lafiya ta samu. To shikenan, tun daga nan ban sake irin wannan ciwon ɗin ba. So ka san lokacin suka ɗauke ni akwai mata a cikin su, group ɗinsu ba. Wani lokaci muna yawo a duniya, a tekuna na duniya. To mace ce captain, ita take tuƙa jirgin ɗin. Muna yawo a tekuna na duk tekuna da kace, manya-manyan tekuna muna yawo a ciki. Da maza da mata duka tare suke aiki ɗin, amma mace ce captain, ita take tuƙa jirgin.
Masu kallon mu, ina fata kuna bibiye da mu a cikin wannan shirin. Kusan mun ɗauki minti 28 kenan. Muna tattaunawa da malam. Saboda yanayin lokaci za mu dakata, amma wannan lambar da kuke gani lambar Malam Yusha'u Albani ne. Duk abin da kake kokwanto ko kake shakka a matsayinka na ɗalibi na ilimi na addini ko na boko, kana iya tambayan malam kai tsaye, zai baka amsa. Sai ka gwada ka gani cewa eh, wannan hira da muke yi shaci faɗi ne ko a'a da gaske malam yake. Duk abin da ka sani na ilimi da ya shafi abubuwan nan da yake faɗa, ko abubuwa da kake karantawa a makarantar da kake makaranta na zamani, maybe kai ɗan kimiyya ne da makamantansu, kana iya kiran malam kai tsaye ka tambaye shi.
Yawa, to akwai tambayan da ka mini.
Kai Ina zuwa.
Sorry.
Kai Salinga, wannan fa kawai dai abun nan ne. In kuma ya baka amsan ka daidai, ka kira ni kuma ka bani labari. Malam, ka ce mene kafin mu rufe shirin?
Yau akwai tambayan da ka mini, sorry, na manta ban baka ansa ba. Cewar banda shiru da nake yi, to wasu sai su ce wani lokaci in sun gani sai su ga kaman ba mutum ba ne ni. Sai in canja haka.
Mutane da yawa suna wannan magana.
Yauwa, sai in ce
Ko a nan ma ana wannan magana.
Yauwa, to sai su ce wai kan wai ba mutum ba.
Don akwai ran da ka bar nan office ɗin, ya kamata a ce seconds ɗin da mutum ya kamata ya sauka har ya je bakin titi. An dai ga fitanka office. Wani shigo min magana wai da ya koma sai ya gan kana tare abun hawa, sai ya ce to wannan yaushe ya sauka har ya kai bakin titi? To ni dai ban bashi ansa ba saboda abin nan. To wannan ma abubuwa mutane suna ɗan ƙorafi a kai gaskiya.
To wannan dai al'amarin Allah ne.
No.
Wannan shi ne.
Masu kallon mu, insha Allah a lokaci na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin Maryam Umar, Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing, ana sharing, ana commenting. Mun gode.